Labarun duniya.
Hezbollah ta tabbatar da mutuwar kwamandanta na bakwai Nabil Kaouk. Amurka ta ƙaddamar da hare-hare kan ƙasar Siriya. Ana ci gaba da neman matasan nan 48 da suka nutse a tsibirin Kanari. Isra'ila ta ayyana mutuwar guda daga cikin manyan kwamandojin yaƙin Hezbollah da ke kula da kwamitin shura na ƙungiyar Nabil Kaouk a farmakin da ta kai Beirut, babban birnin ƙasar, a jiya Asabar. Jim kaɗan da sanarwar Isra'ilan, ƙungiyar ta Hezbollah ta tabbatar da mutuwar kwamandanta na bakwai, wato Nabil Kaouk. Hararen Isra'ilan ya halaka galibin gusoshin ƙungiyar Hezbollah waɗanda suka yi gwagwarmayar wato kafa ta kenan, ciki har da jagoranta Hassan Nasrallah. A daidai gabar da Isra'ila ke ci gaba da zafafa hare-hare Labanan, ƙungiyar ta Hezbollah ta tabbatar da mutuwar wani jigo a ƙungiyar, Ali Karki. Ma'aikatar lafiyar Labanan ta ce hare-haren na Isra'ila ya halaka mutane 1,030, ciki har da mata 156 da yara ƙanana 87 a ƙasa da mako guda, yayin da wasu dubban mutanen ke sansanonin 'yan gudun hijira. A daidai lokacin da Isra'ilan ke ruwan bama-bamai a Labanan, Amurka ta afkawa makwabciyar ƙasar Siriya, inda sojojin Amurkan suka kashe mutane 37 'yan Alka'ida da kuma Alhurrasul Din da ke da alaƙa da ƙungiyoyin 'yan ta'adda. Cibiyar tattara bayanan tsaron Amurka ta ce ko a ranar 24 ga watan nan na Satumba, dakarun Amurkan sun hallaka 'yan ta'adda guda tara, ciki har da wani jigon ƙungiyar Alhurras, Marwan Bassam, baya ga wasu kwamandojin yaƙin ƙungiyoyin 'yan ta'addan da ta kashe a lokuta daban-daban. Amurka na da sojoji kimanin 900 a Siriya da suke aiki ƙarƙashin kawancen yaƙi da 'yan ta'addan IS da ke yankin. 'Yan sandan Jamus sun cafke wani mutum ɗan asalin Siriya da ake zargi da cinna wuta wasu gidaje biyu da kuma kaiwa wasu kantunan sayar da kayayyakin masarufi guda biyu farmaki a cikin motarsa wato ta ɗaukar kaya kenan a yankin Essen. Akalla mutane 30 suka samu raunuka a harin da mutumin ya kai a yammacin jiya Asabar, ciki har da yara guda takwas, a cewar jami'an 'yan sandan yankin na Essen da ke yammacin Jamus. Mutumin da ake zargi ɗauke da makamai, wato irin su wuƙa da wasu ababen fashewa, ya sanarwa da 'yan sanda cewa ya ɗauki wannan mataki ne domin nuna fushinsa kan yadda matarsa ta ƙaurace masa, kuma wato galibin mutanen unguwar da ya kai wa farmakin suna goyon bayan matar tasa. Harin na zuwa ne a daidai lokacin da ake ci gaba da tafka muhawara a nan Jamus kan dokokin shige da fice da kuma na masu neman mafaka a ƙasar, sakamakon ayyukan masu tsatsauran ra'ayin addinin Islama. Kazalika a wannan wata, wato kazalika a watan Agusta, wani mai neman mafaka ɗan ƙasar Siriya ya halaka mutane uku tare da jikkata wasu guda takwas da wuƙa a Solingen, wanda kuma ke da alaƙa da ayyukan ƙungiyar IS. Labaran na zo muku ne daga sashen Hausa na DW. Rahotanni daga birnin Kathmandu, fadar gwamnatin ƙasar Nepal, na cewa adadin mutanen da suka mutu a mamakon sakamakon mamakon wato ruwan sama kenan da ambaliya da zabtarewar ƙasa ya kai 148, yayin da ake ci gaba da neman wasu dubban mutanen. 'Yan sandan Nepal sun ce adadin mutanen ka iya zarce hakan, kasancewar suna ci gaba da tattara alkalama na mutanen da suka mutu daga mazauna karkara da ke gefen tsaunukan Himalayan. An dai samu sauƙin isa wajen da ambaliyar ta yi barna sosai a wannan rana ta Lahadi, da masu aikin ceto ke ƙoƙarin kuɓutar da mutanen da ke da sauran numfashi. Galibi ana samun mamakon ruwan sama a yankin na Himalayan a watannin Yuli zuwa Satumba, to amma yanayin ya ta'azzara a wannan shekarar da masana ke cewa hakan na da nasaba da batun sauyin yanayi. Masu aikin ceto na ci gaba da neman ragowar mutanen nan 48 daga cikin akalla wato 84 da jirgin kwale-kwalensu ya nutse a yankin tsibirin Alhero a kan hanyarsu ta zuwa tsibirin Kanari, wanda zai ba su damar tsallakawa zuwa ƙasashen Turai. Tun a jiya Asabar wato masu aikin ceton suka yi nasarar kuɓutar da mutane 27.
Hukumomin Spain sun ce galibin matasan sun fito ne daga ƙasashen Mali da Senegal da kuma Mauritania. Hukumar kula da 'yan gudun hijira ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce sama da mutane 30,000 ne suka isa tsibirin na Kanari a ya wannan shekarar. Kazalika hukumar ƙididdigar 'yan gudun hijira ta Spain ta ce mutane sama da 4,800 sun nutse a ruwa daga watan Janairu zuwa Mayun wannan shekarar. To ƙarshen wato labaran kenan zagaye na farko a daidai wannan lokaci. Yanzu kuma sai ku gyara zama domin sauraron shirye-shiryen da muka tanadar muku, farawa da wato Afirka a Mako da shirin Abu Namu da wasiƙun ku masu sauraro har ma da Zaɓi Sonka. Musa Tijjani Ahmad ke cewa ai sauraro lafiya.
DW Afirka a Mako.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da sake kasance tare da ku a wani sabon shirin na Afirka a Mako. Shiri ne da ke yin nazari kan muhimman al'amura da suka faru a nahiyar mu ta Afirka a mako mai karewa. A shirin na wannan lokaci za ku ji cewa a yayin da gwamnatin tarayyar Najeriya ke fama da alaƙaƙai na tarin bashin da ke ƙara jefa rayuwar al'ummar ƙasar cikin tsananin mawuyacin hali. Yanzu haka ƙasar ta miƙa ƙoƙon barar neman a yafe mata basussuka. A jamhuriyar Nijar, gwamnatin ƙasar ta buɗe taron bitar illar da ta kunkumin tattalin arzikin da ƙungiyar ECOWAS ko kuma CEDEAO ya ƙaƙaba mata tun bayan juyin mulki. Waɗannan da ma wasu za su zo muku a cikin shirin na wannan lokaci.
Mu yau ina za mu, Afirka yau za mu. Dan mun gano ne, dan mu ji labarai. Labarai na Afirka, siyasa zamantakewa.
Madalla, bari mu fara da ƙasar Sudan, inda daidai lokacin da shugaban mulkin sojan ƙasar Janar Abdul Fattah al-Burhan ke jawabi a mako mai karewar a babban zauren taron Majalisar Ɗinkin Duniya birnin New York na Amurka, dakarun gwamnatin sa suka kaddamar da mummunan farmaki ta sama da ta ƙasa a babban birnin ƙasar Khartoum da ke hannun dakarun sa kai na RSF. Wakilinmu na yankin Gabas ta Tsakiya Mahmud Yaya Azare na ɗauke da ƙarin bayani.
Shaidun gani da ido dai sun tabbatar da rahoton tashin bama-bamai da faɗace-faɗace a tsakiyar birnin Khartoum ɗin a daidai lokacin da dakarun sojin na Sudan ke ƙoƙarin ƙetare gadoji guda uku da ke kan kogin Nilu, waɗanda suka haɗe garuruwa uku da ke zama babbar fadar mulkin ƙasar ta Sudan Khartoum, wato garuruwan Khartoum da Omdurman da Bahari. Kuma kamar yadda wakilin tashar Al'arabiya ke tabbatarwa, ya zuwa lokacin haɗa wannan rahoton babu gaskiya kan bayanan da ake yadawa da ke nuna cewa dakarun sojan na Sudan sun samu wata gagarumin nasara a farmakin da suka kaddamar ɗin.
لم نشهد مثل هذه العمليات العسكرية بين الجيش السوداني وقوات الدعم السريع وأيضا.
Ya ce wannan shine gumurzu mafi muni da muka taɓa gani tsakanin ɓangarorin biyu tun bayan ɓarkewar yaƙi tsakanin su watannin da suka gabata. Janar Burhan ɗin dai, wanda a jawabin da ya gabatar a zauren na Majalisar Ɗinkin Duniya ya nemi duniya da ta jera ƙungiyar 'yan tawayen ta RSF cikin ƙungiyoyin 'yan ta'adda da ya zama wajibi a haɗa ƙarfi da ƙarfe don ganin bayanta, yana mai dagewa kan fatali da shiga tattaunawa da su.
سيد الرئيس، لعلكم تدركون حجم التحديات والتآمر.
Ya ce mai girma shugaban wannan zauren, na yi amanar kuna ganin irin makircin da ake kulla wa ƙasa ta Sudan ta hanyar amfani da 'yan tawayen da ke aikata aika-aika na manya-manyan laifuffukan yaƙi da suka hada da kisan ƙare dangi ga wasu ƙabilu da yi wa mata fyaɗe. Na kira ga wannan zauren da ma sauran ƙasashen duniya da mu sanya wannan ƙungiyar cikin ƙungiyoyin 'yan ta'adda wacce za mu haɗa ƙarfi da ƙarfe don ganin bayanta. Irin ayyukan ta'asan da ta tafkawa al'ummar Sudan shi ya sanya illahirinsu ke goyon bayana kan cewa ba su yadda mu zauna mu tattauna da wannan ƙungiyar 'yan ta'addar ba, babu kuma matakin da ya dace kan banda amfani da ƙarfin tuwo don ganin bayansu.
بقوة السلاح.
Tuni dai shugaban 'yan tawayen Janar Hemedti ya nuna takaicinsa ga yadda zauren na Majalisar Ɗinkin Duniya ya bawa Janar Burhan ɗin damar halartar taron na Majalisar Ɗinkin Duniya.
فإننا نرفض مشاركة قائد الانقلاب الخامس.
Ya ce muna nuna adawarmu ga yadda aka bawa jagoran juyin mulki mai mulkin kama karya Janar Burhan damar wakiltar ƙasarmu a zauren Majalisar Ɗinkin Duniya, domin juyin mulkin da ya yi wa hukumar riƙon ƙwaryar da 'yan ƙasa suka lamunta da ita shine ummul haba'isin duk wannan rikicin da ake a Sudan, wanda muka yi amannar za a iya kawo ƙarshensa ne kaɗai ta hanyar tattaunawa da gudanar da sahihin zaɓen da za a ba wa kowa 'yancin shigarsa.
لانتخابات حرة ونزيهة.
Mahmud Yaya Azare, DW Hausa, daga birnin Alƙahiran Masar.
Har yanzu dai muna kan batun na babban taron zauren Majalisar Ɗinkin Duniya, inda yayin da gwamnatin Najeriya ke fama da alaƙaƙai na tarin basussukan da ke ƙara jefa rayuwar al'ummar ƙasar cikin tsananin mawuyacin hali da kuma zama tarnaƙi ga gudanar da ayyukan raya ƙasa. Najeriya ta miƙa ƙoƙon bararta a babban zauren na Majalisar Ɗinkin Duniya domin neman a yafe mata bashin. Daga Abuja, Ubale Musa na ɗauke da rahoto.
Ya zuwa watan Maris na shekarar bana dai, bashi da yake kan tarayyar Najeriya ya sake hawa zuwa dalar Amurka miliyan 86,000 ko kuma naira triliyan 125 ga ƙasar da ta kalli ya fiya bisa bashin ƙasar da shekaru 20 da suka gabata. Abin kuma da daga dukkanin alamu ke jawo damuwa tsakanin 'yan mulki da ke neman gaza kawai zuwa sauke nauyi. To sai dai kuma Najeriya na shirin ta koma bisa tsohon karatu da ƙarƙashin sa ƙasar ta sami yafiya bisa bashi na ƙasashe na waje. Kuma wani sabon kamfen ɓangare na masu mulkin tarayyar Najeriya a cikin zauren Majalisar Ɗinkin Duniya dai na neman a sake yafi bashi bisa tarayyar Najeriya da malaguwar matalauta na ƙasashe ba tare da yafiya kan bashin ba. Da kamar wuya Najeriya a tunanin makunta na ƙasar da malaguwar ƙasashe matalauta su cimma ci gaban tattalin arzikin al'ummar su. To sai dai kuma duk da ɗaure irin daiman minti da batun bashin ke yi ƙasashe da nasu tarayyar Najeriya, da kamar wuya a sake yafe bashin a tunanin Farfesa Kamilu Sani Fagge da ke zama ƙwararre bisa mulki da ƙoƙarin raya ƙasa.
San kullum ƙara cin bashin nan ake. Yanzu misali, a hawan wannan gwamnati a shekara ɗaya da rabi ta ci bashin da ya fi na gwamnatin Buhari da ta yi a tsawon shekaru 8. Da haka ana ta cin bashi ba gaira ba dalili. Ba zai yiwu kana ciwo bashi ba kuma kana cewa a zo a yafe maka. Sannan kuma wani dalilin na biyu shine yadda ake almubazzaranci da kuɗin gwamnati. Suna ganin ƙasashe duk inda suka shiga matsalar tattalin arziki to tsuke bakin gwamnati suke, kuma suna gudar a ciyo bashi, suna gudar yin abin da bai zama dole ba. To amma mu Najeriya gashi sai ana cin bashi kuma ana fantamawa.
Fantamawa a cikin riga ta aro ko kuma ƙoƙarin murɗa wuyar Turawa. A shekara ta 2006 ne dai Najeriya ta biya dalar Amurka miliyan 12,000, aka kuma ya fi mata miliyan 18,000 a cikin wani tsarin da ya kalli yafiya ta farkon fari a cikin tarayyar Najeriya. To sai da kuma sabon kamfen ɗin da ke zuwa a lokacin da masu mulki na ƙasar ke aiwatar da jeri na buƙatu na cibiyoyin bashi na duniya na zaman alamun rashi na gaskiya a ɓangare na hukumomi na kuɗi na duniya da su kansu masu mulki na ƙasar. A faɗar Dr. Isa Abdullahi da ke zama masanin tattalin arziki.
In IMF ta ba da bashi wa Najeriya, sai ta zamanto ta zo ta ce a ƙara wa talakawa kuɗin man fetur, a rage darajar naira. Duk waɗannan manya-manyan manufofin da suke takura wa talakan ƙasa daga wajensu ake samu. Kuma idan an aiwatar da waɗannan ɗin, ba mai cin gajiyar waɗannan manya-manyan takurawar da ake wa talaka kamar su waɗancan manyan ƙasashen. Saboda haka a matsalar mu karɓi bashi mu dawo mu ce a yafe mana, wato ƙwaryar ƙasa ce da ta sama, ta sama take bugun ta ƙasa. Wannan bai da gaskiya, wancan bai da gaskiya. Da a ce tun bashin farko da muka karɓa muka ƙara biya 2006, da mun yi amfani da shi, da yanzu mun yi nisa.
Sama da naira triliyan 20 daidai ko kuma ɗaya a cikin shida na ɗaukaci na ba su kan tarayyar Najeriya. Sabuwa ta gwamnatin ƙasar ta karɓo a cikin shekara ɗaya da rabin da suka gabata. Bashin kuma da ya kasa fita lokacin tarayyar Najeriya a cikin halin ruɗuwar tattalin arziki da ƙasar ke da nisa kansa a yanzu. Ubale Musa, DW Hausa, daga Abuja a Najeriya.
Har yanzu muna Najeriya, inda gwamnatin ƙasar ta ƙara wa masu yi wa ƙasa hidima alawus ɗinsu na wata-wata daga naira 33,000 zuwa naira 77,000. Wakilinmu na yankin Niger Delta, Muhammad Bello, ya haɗa mana rahoto kan irin tasirin da wannan ƙarin zai iya yi a rayuwar 'yan yi wa ƙasa hidimar a daidai lokacin da ake fama da tsadar rayuwa a Najeriya.
Wannan ƙari dai na allowance ga masu yi wa ƙasa hidima da yanzu ya tashi daga naira 33,000 zuwa naira 77,000 na zuwa ne bayan shekaru 5 da ƙarin da aka yi.
Daga naira 19,800. Tsadar rayuwa dai a sakamakon musamman janye tallafin farashin litar man fetur a ƙasar na daga jallin neman ƙarin albashin da ma'aikatan ƙasar suka yi da har sai da aka kai ruwa rana. Ƙarin kuɗin dai ga masu yi wa ƙasa hidima dai, in ji gwamnatin ƙasar, an kwatanta shi ne da ƙarancin albashi da aka cimma yarjejeniya da ma'aikatan ƙasar a baya-bayan nan. Tun bayyana ayyana wannan ƙari dai, tsokaci mabambanta suka fara fitowa daga ko'ina a ƙasar, musamman ma ta kafar dandalin sada zumunta. Ga wata ma a ƙasar da kuma abin da take cewa.
The increment of their allowance is a welcome development and is timely.
Precious Ahiyaku kenan take cewa ƙarin ya cancanta bisa la'akari da yadda rayuwa ta yi tsada.
As the economy is now, the cost of living has increased drastically.
Wani ma'aikacin gwamnati a ƙasar shi ma ya ce.
It will go a long way because this is the minimum wage is 70,000.
Mr. Opuna Freedom kenan yake cewa ƙarin zai taimake su domin kuɗin shine ƙarancin albashi a ƙasar, kuma 7,000 da aka ɗora musu kan naira 70,000 kuɗin alawus ne na keke. Ina ganin an agaza musu.
Allowances, which is 77,000, will be a great help to corpers.
Da haka dai na yi ƙoƙarin jin ta bakin waɗanda aka yi abin domin su, wato masu yi wa ƙasa hidimar, kan koya suka ji da wannan ƙarin kuɗin alawus.
I'm very, very excited with the increment of the allowance.
Yar yi wa ƙasa hidima Owe Blessing ta ce, na ji daɗin wannan ƙari, kuma ko da yake ƙarancin albashi ne, amma dai mun gode.
But to God be the glory, I thank God.
Kingsley kuwa cewa yi.
At least for now, we'll manage it compared to the inflation of things in the society right now. So
Ya ce to za mu ɗan raka bisa la'akari da yadda tsadar rayuwa take, amma dai gaskiya ba za su ishe mu ba, ga kuɗin sufuri, ga kuɗin abinci, da plate ɗaya 3,000 ne, gaskiya sai dai mai maneji.
The distance of where you're actually going to, you find out that it was just something that we can still manage.
Jonathan Adeshina kuwa cewa yi.
Actually, the money that is intended because actually
Ya ce gaskiya kuɗin da ake niyyar bamu domin ba mu kai ga karɓa ba zai taimake mu, kuma za mu ɗan raka.
Our need completely.